A daidai lokacin da manoma ke yunkurin ciyar da ƙasar ta Najeriya da kuma wasu sassa na Afirka baki ɗaya wurin ganin sun shuka tare da nome abin da suka girba, sai dai kuma 'yan ta'adda suna taka musu karan bawul yayin da suke musu kisan gilla. Za ku ji irin yadda 'yan ta'adda suka kashe mutane akalla sama da mutum 15, manoma waɗanda suke ƙoƙarin ganin sun rufa wa kawunansu asiri. Haka zalika za ku ƙara jin irin yadda 'yan ta'addan suka ƙara jefa a ƙauyen jihar Borno a cikin tashin hankali. Akalla dai mutane 15 ne da suka haɗa da manoma da ake zargin 'yan tada ƙayan bayan Boko Haram sun kashe a wasu harare da suka kai a wasu ƙauyuka biyu a yankin Molai General na ƙaramar hukumar Jere a jihar ta Borno. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin. Akalla mutane 15 ne da suka hada da manoma da ake zargin 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram suka kashe a wasu hare-hare da suka kai wasu ƙauyuka biyu a yankin Molai General da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar ta Borno a gabashin ƙasar ta Najeriya. Wakilin Hausa Leadership ya rawaito cewa 'yan ta'addan sun kai farmaki ne a ƙauyen Ƙofa. Sun kai farmakin ƙauyen Ƙofa ne da tsakar dare, inda suka fara harbe-harbe har zuwa safiyar ranar Juma'a. 'Yan ta'addar, a cewar majiyoyin leƙen asiri, sun yi wa wasu mutane kisan gilla yayin da mazauna yankin da dama suka tsere daga gidajensu zuwa cikin daji domin tseratar da rayukansu daga hare-haren wannan miyagun da suka jima suna kai musu mugayen farmaki. Al'ummar yankin dai sun bayyana akan cewa tserewa fa shine asalin mafita, ba wai su zauna suna jiran ɗauki daga jami'an tsaro ba. Domin jihar Borno ta kasance ɗaya daga cikin jihohin Arewa, ko kuma mu ce ɗaya daga cikin jihohin Najeriya waɗanda ta fi fama da ta'addanci, ko kuma mu ce ɗaya daga cikin jihohin Afirka baki ɗaya wanda gungun 'yan ta'addan da suka addabi yankin Najeriya da kuma Afirka ma baki ɗaya a jihar Borno suke. Kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Civilian Task Force, wato CJTF, a yankin, wadda ya kira da suna Bukar Almusti, ya ce manoman da aka kashe na aikin gonakinsu ne a lokacin da 'yan ta'addan suka farma su. Manoman suna aiki ne a gonakinsu da ke kusa da Molai a wajen Maiduguri a ranar Alhamis, inda 'yan ta'addan suka kai musu hari tare da sare kawunansu. Abin tausayi, abin sai wanda ya gani don rashin imanin mutum. In ya kalli irin yadda maharan 'yan ta'addan suka sare kawunan manoman, dole ka ji ƙwalla ya zubo maka. In ma ba za ka iya ƙwalla ba, dole ka ji zuciyarka tana ayyana maka alhini da kuma tausayi, domin kisan ya yi muni matuƙa. Aƙalla gawarwaki 15 ne aka kwashe a safiyar yau Juma'a. An kai hare-haren ne jiya Alhamis. An fille kawunan manoma bakwai ne a lokacin da suke aikin gonakinsu, sannan maharan suka kuma yanke maƙogwaron wasu takwas, in ji shi shugaban CJTF. Wata majiyar JTF ta nuna damuwa kan hare-haren, inda ta ce dole ne duk masu ruwa da tsaki su farka domin ganin hakan bai sake faruwa ba. Domin tabbas dubbannin al'umma suna cikin tashin hankali, musamman ma dai manoma. Ya zama dole duk yadda za a san yadda za a ba wa manoma tsaro, domin manoma su samu damar zuwa gonakinsu da ƙarfin gwiwa gurin aiwatar da aikin gonakinsu. Matuƙar aka ce manoma sun gaza zuwa gonakinsu, to fa tabbas ƙasa za ta shiga wani hali, sakamakon abinci shine asalin abin da ya fi ciwo talaka tuwo a ƙwarya. Duk wani burin ɗan adam a rayuwa, burinsa ya fara ji ya ci ya ƙoshi ya yi tatil, kafin nan sai ya fara tunanin meye zai yi a gaba. Matuƙar idan 'yan ta'adda suna kashe manoma, ta yaya za a yi abinci ya wadatu a ƙasar ta Najeriya da kuma wasu sassan Afirka? Wata majiya a JTF ta nuna damuwa kan hare-haren, inda ta ce dole ne duk masu ruwa da tsaki su farka domin ganin hakan bai sake faruwa ba. Abin takaici ne idan aka yi la'akari da ci gaban da muka samu a cikin watannin baya ba tare da an kai wa al'ummar hari ba. Amma kuma gashi yanzu maharan sun dawo sun kai wannan mummunar farmaki. A baya mun yi zaton cewa muna samun gagarumin nasara irin yadda muke kashe 'yan tada ƙayan bayar, amma kuma tabbas wannan kisan gillan da suka yi, dole ne mu ce abin ya dame mu, dole ne mu sa a ranmu cewa yanzu ne ma muka fara yaƙi da su.
Irin yadda suka yanka wa mutane takwas maƙogwaro, haka zalika ba su ji tausayi ba, su ƙara fille kan mutum bakwai, kuma dukansu dai manoma ne. Majiyar ta ƙara da cewa dukan gawarwakin da muka ɗauko an same su ne a cikin jini, kuma ina ganin dukkanmu muna buƙatar mu tashi tsaye domin murƙushe waɗannan maƙiya zaman lafiya a ƙasarmu ta Najeriya, da kuma irin yadda suke kai wa al'umma munanan hari tare da ɗauki ba daɗi, babu tausayi, babu tsoron Allah, babu tunanin cewa su ma fa watan wata rana su ma ajalinsu zai zo, wala su mutu a wurin aiwatar da ta'addancin nasu, wala kuma rashin lafiya, wala kuma kwatsam Allah ya karɓi rayukansu. Da dai ba sa irin waɗannan tunanin cewa wasu lokutan fa ba sa nan a duniya, za su garzaya can a musu hisabi da mutanen da suke kashewa. Ƙungiyar ta CTGF a jihar ta Borno ta nuna matuƙar damuwarta da kuma matuƙar rashin jin daɗinta irin wannan munanan kisan da 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram suka yi wa waɗannan manoma, kisan fillakai da kuma kisan yanke maƙogwaro. Tabbas dai jihar ta Borno ta kasance tana ɗaya daga cikin jihohin Arewa da suke fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma suke fama da hare-haren 'yan tada ƙayan baya na 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP. Domin jihar ta Borno ta kasance a halin da ake ciki yanzu bayan irin yadda 'yan ƙungiyar Boko Haram suke gallazawa, haka zalika su ma 'yan ƙungiyar ISWAP su ma fa suna ci gaba da gallazawa al'umma ne a jihar ta Borno. Sai dai kuma cikin ikon Allah a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma mu ce a cikin shekarun nan, jami'an tsaron rundunar sojojin sama ƙasar ta Najeriya ba ƙaramin samun gagarumin nasarori suke gurin sheƙe 'yan ta'addan ba. Da yake 'yan ta'addan a jihar ta Borno sun ninka mutum sama da mutum 10,000, shi yasa ana kashe su ne dai kamar ba a kashe su, sai ka je an kashe 80, an kashe 20, an kashe 15. Amma duk da haka sai ka je suna ɓarna a wasu ɓangarori, sai ka gani an je an tarwatsa sansanin su, an tarwatsa shugabannin wannan yankin, sai kuma ka ji can wasu yankin sun ɓarke tare da kai wani munanan farmaki. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin fallakan da 'yan ta'adda suka yi wa manoma da kuma yanka maƙogwaro da 'yan ta'addan suka yi wa manoma takwas da kuma fallakan mutum bakwai, duk dai a nan jihar ta Borno. Masu sauraro, muna so don Allah da ku sharing wannan rahoton domin 'yan uwa su ji, tare da yi wa waɗanda suka mutu fatan alkhairi, tare da musu addu'ar Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, tare da yi wa ƙasar ta Najeriya addu'ar zaman lafiya da kuma yi wa jami'an tsaro fatan samun nasara akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Sannan kar ku manta da danna mana liking tare da danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin shiga da kutse da kuma zaƙulo muku ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali.